Kamar yadda kuka sani, akwai wani malami da yake aka yi shi a garin Kano wanda ake ce masa Jafar. Ya faɗi wata magana wanda ta zamo kamar shubaha ce wanda nake son in warware ta bi iznillah. Ga maganar da ya faɗa don ku ji da kunnenku, ita ce yake cewa:
A iyakacin ƙaramin ilimin da nake da shi, ban ga ba ayar da ta zo ta ce ku so annabi. Kaga magana ce mai nauyi, amma ko magana ce ta ilimi.
Maganar da yake faɗa cewa a iyakacin ƙaramin ilimin da yake da shi, duk Ƙur'ani bai ga ayar da ta ce a so annabi ba. To wannan dalili abin da yasa zan yi magana akai, saboda yana da almajirai, ba mamaki su ɗauka da gaske haka abin yake, shi yasa zan warware al'amarin, shubuha ce. Gashi inda Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa: asa rabbuhu in kunna an yubdilahu azwajan khayran minhunna muslimatin mu'minatin. Can cikin suratul Tahrim da Allah yake cewa: in tatuba ila Allah faqad sagat qulubukuma wa in tazahara alayhi fa inna Allah huwa maulahu wa Jibril wa salihul mu'minun. Allah yake gaya mata annabi kan wani lamari da ya faru tsakanin su cewa in suka tuba zuwa ga Allah, to domin dalle zuciyarsu ta riga ta karkata, idan ko suka nemi su rinjaye sa, to fa inna Allah huwa maulahu, Allah shine majibancin lamarinsa, Allah shine masoyinsa, Allah shine mai goyon bayan annabi. Don haka son annabi Allah yake yi. Wa Jibrilu, Jibrilu shi ma haka, wa salihul mu'minuna, sauran muminan kirki su ma suna son annabi. Saboda haka son annabi wajibi ne, ga aya da ta sa a so annabi. Kuma Allah ta'ala yake cewa a wani guri, ya ce: allazina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummi alladhi yajidunahu maktuban indahum fi at-taurati ya'muruhum bil ma'ruf wa yanhahum 'anil munkari wa yuhillu lahum at-tayyibati wa yuharrimu 'alayhim al-khaba'itha wa yada'u 'anhum israhum. A cikin wannan aya can gaba Allah yake cewa: fallazina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu, wayanda suka imani da shi, suka karfafe shi, sannan suka taimake shi. Saboda haka dole sai mutum ya so annabi, ya karfafe shi, ya taimake shi tukunna shine ya tsira a gurin Allah. Saboda haka son annabi wajibi ne, dole ne, tilas ne, duk musulmi sai ya so annabi. A cikin suratul Ahzabi Allah yake cewa: annabi aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Annabi shine mafi soyuwa, shine mafi cancanta akan mu'minai akan kawunan su. Duk wanda ya ji ya fi son yanda yake son sa sama da yanda yake son annabi, ya fi son yanda yake son kansa sama da yanda yake son annabi, imanin shi lalatacce ne, ba mumini ba ne, ba musulmi ba ne. Saboda haka.